Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana ƙissar wani makaho kuma gurgu, amma duk lokacin da aka tarar da shi sai a ji yana godewa Allah. Da yake kuma akan ce kotu gidan bankashi, can daga babbar kotun majistiran da ke zamanta a yankin Badagiri can a jihar Legas, za ku ji yadda wani ɗan uwa ya gurfana bisa zargin yunƙurin hallaka ƙanansa. Can daga jihar Borno kuma za ku ji yadda kwamishinan kuɗi na jihar da aka sha hira da shi a daren Lahadin nan aka wayi gari Litinin sai gawarsa. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa yankin Wuse a babban birnin tarayya Abuja, za ku ji yadda wani saɓani ya yi sanadiyar mutuwar jami'an 'yan sanda biyu, yayin da wasu jami'an uku kuma ke can kwance asibiti cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Muna nan tafa da rahoto kan ranar dauɗa da ma yadda aka gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya a nan jihar Kano. Idan kuma hali ya yi, za mu ƙetara zuwa ƙasar Burtaniya domin jin yadda aka gano wani daji mai tsufan shekara miliyan 4. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Mai rikon hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Suraja Mahe Alkali, a madadin kwamishinan ma'aikatar ilimin Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, na ceto ilimin manya da gyara cibiyoyin koyar da sana'o'in mata na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano sun dawo hayyacinsu kamar yadda suke a da. Tuni cibiyoyin koyar da sana'o'in mata sun fara koyar da saƙa, ɗinki, girki, gyaran gashi, sabulu, turaren fesawa, turaren wuta, man shafawa da kayan ƙyale-ƙyale da dai sauransu. Ana gudanar da koyar da sana'ar da karatu a cibiyoyinta da ke Goron Dutse, Cikin Birni, Gwale, Gwarzo da sauransu. Wannan babbar dama ce ga mata masu koyon sana'a haɗe da karatu. Don haka ga mata masu buƙata da su hanzarta domin zuwa cibiyar domin siyan fom don tantance su na samun wannan garaɓasa. Koyarwar kyauta ce, idan an kammala kuma koyarwar a ba da takardar shaida. Haka kuma mata masu talla suna da damar koyon karatu da rubutu da sana'ar, idan sun kammala karatunsu su ɗau kayayyakinsu su tafi gudanar da tallansu. Turƙa shi, wannan babbar garaɓasa ce ga mata masu koyon sana'o'i, don haka sai a garzaya domin samun naku. Da a baku labari gwara ku bayar. Sanarwa daga mai riƙon hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Siraja Mahe Alƙali.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
Ruwa tushen rayuwa. Ingantaccen rayuwa sai da ruwa mai tsafta. Shirin samar da ingantaccen ruwa da tsaftar muhalli, WISE, da haɗin gwiwar Partners for Development da USAID da gwamnatin Kano na marabalale da masu ruwa da tsaki da waɗanda suka amfana da shirin da baƙi da aka gayyato zuwa gagarumin bikin rufewa da miƙa ragamar shirin ga gwamnati. Shirin WISE ya shafa shekaru 3 a jihar Kano yana samar da ingantaccen ruwa da tsaftar muhalli a garuruwa da makarantu.
Da asibitoci tare da haɗin gwiwar Partners for Development da USAID da gwamnatin Kano. Za a yi taron rufe shirin na WISE a ranar Talata, 27 ga watan Agusta shekara ta 2024 a Bristol Palace da ƙarfe 10 na safe. Sanarwa daga ƙungiyoyin raya ƙasashe na Partners for Development.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. Kamar kullum kuma, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana kissar wani makaho kuma gurgu, amma duk lokacin da aka tarar da shi sai a ji yana gode wa Allah. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
Muhammad Abul Adi Bukhairi shine ya kawo ƙissar wannan makaho gurgu mai yawan gode wa Allah a littafinsa mai suna Al-Mawsu'atul Munbariya fil Huquqil Islamiyya, juz'i na 3, shafi na 217, inda ya ce wani mutum ya wuce wani makaho gurgu, sai ya ji yana cewa, "Na gode wa Allah da ya bani lafiya ga barin abubuwan da yake jarabtar yawancin mutane da su, kuma ya fifita ni akan yawancin halittar da ya halitta fifitawa." Sai mutumin ya yi mamaki da wannan bayani na makaho gurgu, sai ya tambaye shi, "Akan me kake gode wa Allah bayan an ɗora maka makanta da gurguntaka?" Sai ya bashi amsa ya ce, "Ina gode wa Allah ne ya yi mini baiwa da harshe mai yawan ambatansa, ya bani zuciya mai godiya ga Allah, sannan ya bani jiki mai haƙuri akan abin da aka ɗora mini na jarabta." Mu sani, duk halin da kake ciki ba za ka rasa wasu ɓoyayyun ni'imomi da Allah ya yi maka ba, kuma idan har ka gode wa Allah sai ya ninninka maka ni'imomin da ya yi maka, domin Allah ba mai saɓa alkawari ba ne, kuma ya yi alkawarin idan ka gode masa zai ƙara maka. Idan hankalinka ya kasa gano ni'imomin da Allah ya yi maka, matsa kusa da malamai na Allah, za su fito maka da baiwa iri-iri da Allah yi maka wacce bai wa sauran mutane ba, suna neman ta ido a rufe. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku wani aiki da ke gaban iyaye akan tarbiyyar 'ya'yansu. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga babbar kotun majistiran da ke zamanta a yankin Badagry can a jihar ta Legas kuwa, a Litinin ɗin nan ce wani magidanci mai suna Aramide Tito, mai shekara 45 a duniya, ya gurfana gaban mai shari'a AG Aina bisa zarginsa da laifukan cin zarafin ƙanansa ta hanyar daddaba masa wuƙa da kuma yunƙurin hallaka shi, laifukan da suka saba da sashi na 135 da sashi na 245 da kuma sashi na 230 na kundin manyan laifukan jihar ta Legas da aka gyara a shekara ta 2015. Mai gabatar da ƙara gaban kotun, ASP Clement, ya bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin ya aikata laifukan ne a ranar 17 ga watan nan da muke ciki a unguwar ta Badagry. Tuni dai wanda ake zargin ya musanta duk tuhumar da ake yi masa. Nan take kuma sai mai shari'a Eji Aina ya sanya shi a hannun beli a kan kuɗi ₦100,000 da mutane biyu da za su tsaya masa. Kana kuma ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 25 ga watan Satumba mai kamawa domin dawowa a ci gaba. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Katsinan Dikko, rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an rundunar suka tseratar da wasu mutane biyar da ake zargin an yi garkuwa da su. Ga dai rahoton Rabi'a ta Hallir Wailari.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, ASP Abubakar Sadiq, ya bayyana cewa biyo bayan samun bayanan sirri da rundunar ta samu daga ƙauyen Layin Minista a yankin ƙaramar hukumar Malumfashi, cewa masu garkuwar sun yi diran mikiya sun sace mutane biyar. Tuni dai jami'an su Suka yi ɗauki ba daɗi masu garkuwar, ƙarshe kuma suka danƙo gawar masu garkuwar mutum biyu, kana kuma suka baza komarsu domin kama ragowar 'yan fashin da tuni suka arce. Kawo yanzu dai tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Katsina Aliyu Musa ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar ta Katsina. Rabi'atu Halliru Wailara a Taskar Labarai.
Rabi'a, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Can daga yankin Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu jami'an 'yan sanda biyu suka cimma sa'i, yayin da wasu uku kuma ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Kar da yin kai ku da nisa. Ga rahoton Madina Abba Abubakar.
Rahotannin dai sun bayyana yadda al'amura suka fara komawa daidai bayan da aka yi wani ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an 'yan sandan yankin Wuse da kuma mabiya ɗariƙar Shi'a, wanda ake zargin ya haifar da mutuwar jami'an 'yan sanda biyu. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, CP Bernard Igwe, ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, yana mai zargin cewa 'yan ƙungiyar ta Shi'a ne suka iske jami'an 'yan sandan da ke bakin aiki, inda ake zargin sun yi amfani da kananzir sun ƙone motar sintiri biyu, sun hallaka 'yan sanda biyu, yayin da kuma suka jikkata wasu jami'an 'yan sanda uku. Kawo yanzu dai tuni aka zargaya da jami'an 'yan sanda uku zuwa asibiti domin ceto rayuwarsu, yayin da a gefe guda kuma jami'an 'yan sandan suka kame wasu daga cikin mutanen. Allah ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
Da yake kuma masu salon magana kan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. Can daga jihar Borno kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda aka kwanta barci da wani kwamishina ba tashi da shi ba, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Salisu Bala.
Idan dai za a iya tunawa dai, a farkon shekarar nan ne dai aka wayi gari da mutuwar guda cikin 'yan majalisar zartarwa ta jihar Borno. Sai gashi an kuma inda rahotanni can daga jihar ta Borno ke bayyana yadda kwamishinan kuɗi ta jihar ya cimma sa'i. Wata majiya ta bayyana cewa lafiya ƙalau aka rabu da kwamishinan mai suna Ahmad Ali Ahmad, wanda bayan hira da shi ya kwanta a ɗakinsa, ƙarshe kuma sai gawarsa. Kawo yanzu dai tuni gwamnan jihar ta Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana alhininsa dangane da rashin kwamishinan, inda ya bayyana cewa rashin kwamishinan babban rashi ne, yana mai fatan Allah ya jaddada masa rahama. Mu ma daga Taska muna Allah ya ji kansa. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya kyauta namu zuwan. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwai sashinmu na talla.
Yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
A ƙoƙarin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na inganta kowanne fanni da samar da hanyoyin dogaro da kai a tsakanin al'ummar jihar Kano. Gabna ya samar da ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma ya danka jagorancinta ga haziƙin kwamishina Honorable Hamza Safiyanu Kachako. Babban nauyin da aka ɗora wannan ma'aikata shine tantance waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su lasisin haƙar ma'adanai da samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin masu haƙar ma'adanai da al'ummar yankin da ake haƙar ma'adanan, kula da muhalli da nemo masu zuba hannun jari a wannan fannin. A saboda haka wannan ma'aikata take sanar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su guje wa yin hakan, idan kuma sun ƙi to za su yaba aya zaƙinta. Ba a yarda kowa ya haƙi ma'adanai ba har sai gwamnatin jihar Kano ta tantance shi. Ma'aikatar ma'adanai tana kira ga kamfanonin haƙar ma'adanai da masu fasa dutse da su zo ma'aikatar domin a tantance su, a san abin da suke haƙa da ma'aikatansu da sanin masu kamfanin da kuma inda suke aikin haƙar ma'adanai. Haka kamfanonin su kawo yarjejeniyar da take a tsakanin su da al'ummar wajen da suke haƙar ma'adanai na samar musu da ayyukan raya ƙasa saboda haƙar ma'adanai da ake yi a yankin. Waɗanda kuma ba su fara haƙar ma'adanan ba su zo ma'aikatar ma'adanai domin ta tsara musu yarjejeniya a tsakaninsu da al'ummar da za su haƙi ma'adanan wajen samar musu da ayyukan raya ƙasa a dalilin haƙar ma'adanai a yankinsu. Ana kira ga dukkan waɗanda suka ga ana haƙar ma'adanai ko kuma baƙuwar fuska a yankinsu da su kai rahoton gaggawa ga jami'an tsaro mafi kusa ko kuma su kira lambobin waya 07060428558 ko 08099203277 ko su garzayo ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa da ke gidan Murtala Ground Floor.
Yanzu alhamdulillah, Abba, mun yaba da ayyukan da kake yi.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Da yake kuma akan ce a daɗe ana yi sai gaskiya. A yanzu haka dai wasu masoya tashoshin rediyon Kano AM da FM da ke zaune can a ƙasar Gabon sun sha alwashin kawo ziyarar ƙafa da ƙafa da zarar sun zo gida hutu Najeriya, da zarar sun zo asalinsu domin ganawa da ma'aikatan Rediyo Kano fuska da fuska. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso ya haɗa mana rahoto.
Binciken da Taska ta yi da nufin yo waje da yadda 'yan tsakanin nan mabiya kafafen sadarwa ɗagin intanet ke ci gaba da kalaman muna ji muna gamsuwa game da yawa yawan shirye-shiryen gidan rediyon jihar Kano. An gano cewar hakan na da alaƙa da dalilai biyu da suka haɗa da tarihin tashar tsawon loto kuma tarihin wasu daga shirye-shiryen da take to zamani tana yi a ƙasar nan. Tun zamanin da daga ita ma babu wata tashar rediyo da karanta ya kai ekon da za ta haɗa kanta da Rediyo Kano a batun yaɗa shirye-shiryen aikin jarida a arewacin Najeriya. Da ke kuma batu ake na duniya yau, batu ne na yanar gizo-gizo. An gano cewar tun jimin aikin ɗora ilahirin aikace-aikacen tashar AM da FM da mai rikon mukamin manajan daraktan gidan rediyon na yau Alhaji Abubakar Adamu Rana yayi. Hakan na a matsayin 'yan manuniya ta biyu da ke tabbatar da ko daga Amurka mutum yake yadda zai kamo tashar nan BBC London da irin su sashen Hausa na DW Deutsche Welle, tamkar haka zai kamo tashar rediyon Kano ya kuma ji ta rangadadau abunsa. Dangane da haka aka gano ko baya ga Najeriya da Nijar, rediyon ta Kano na da wasu dubban mabiya kuma masoya shirye-shiryen tashar waɗanda Allah ya kadarta rayuwarsu a ƙasar nan mai taken Gabon. Ta bakin wata hajiya da a iya kiranta ya ko kuma jikanyar 'yan asalin Najeriya da neman abinci ya kai kakanninsu can, kakannin suka haifi iyayensu, su kuma iyayen suka haife su a ƙasar ta Gabon.
Ni sunana Hajiya Katuma Usman. Gaskiyar lamari, idan aka kwatanta da lokutan baya, yawancinmu da muke zaune a Gabon muna cikin farin ciki, musamman yadda muke jin ku kamar muna Najeriya. Ina tabbatar maka yawancin shirye-shiryen tashar ba sa wuce mu. Muna jin ku tamkar muna gida. Ni kaina yanzu ina da shekara 40 a duniya. Mu duka a Gabon aka haife mu. Da wannan Muke fatan idan Allah ya kawo mu Najeriya, sai mun kawo ziyara ganin da ido.
Tuni dai an gano cewar tun tale-tale akwai yauƙaƙƙiyar alaƙa tsakanin 'yan Najeriya da 'yan ƙasar ta Gabon. Hakan ce silar yadda matar nan Hadiza Gabon ta yi suna a Kano. A Gabon ma an ce akwai irin su Ahmad ɗan Kano wanda ke can na ci gaba da harkokinsa na arziki abinsa. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, sannu da ƙoƙari, ko da yake dai akan ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau. A yanzu haka dai wani binciken masana ya gano wani daji da ya shafe fiye da shekara miliyan 4 a duniya. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ita ta zaƙulo mana wannan labari.
Masu binciken, wanda suka fito daga Jami'ar Cambridge ta ƙasar Birtaniya, sun gano cewa dajin, wanda ke ɗauke da wasu bishiyoyi masu dogayen tarihi a kudu maso yammacin ƙasar ta Ingila, su ne mafi daɗewa a faɗin duniya. Masanan dai sun gano dajin ne a saman wani tsauni kusa da Mini Head da yake kusa da sansanin Beitling, wanda masu yawon shaƙatawa ke zuwa hutu. Masu binciken sun ce yankin da aka gano dajin a baya yana yawan bushewa, amma akwai hanyoyin ruwa a tare da shi, amma baya tare da Ingila, wani sashensa na Jamus da inda aka fito samun su. Marubucin binciken na farko, Farfesa Neil na sashen kimiyyar ƙasa da ke Jami'ar Cambridge, ya bayyana cewa dajin na da matuƙar ƙayatarwa kuma yana ɗauke da wasu tsirrai masu yawan kwarin ƙasa. A ƙarshe masanan sun yi ittifaƙin cewa dajin ya girmi na New York, wanda a baya ya fi kowanne daji tsufa da shekaru miliyan 2. To fa, inda ranka babu abin da ba za ka ji ko ka gani ba. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
Nan kuma daidai lokacin da al'umma ke cikin halin tsitsitsi na matsin rayuwa da ƙarar yunwa, can daga unguwar Yakasai kuwa wasu matasa ne da aiki yawa ƙaranci suka shirya suka kuma gudanar da wani biki na musamman domin nuna tsantsar ƙazantarsu a fili da sunan Ranar Dauɗa ta Duniya. Wakilin Taska, ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Yusuf Ahmad ɗan ƙasa, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Matasan da ke unguwar Yakasai a ƙaramar hukumar Birni a nan Kano sun ware ranar 25 ga watan Agusta na kowace shekara a matsayin ranar tunawa da bikin dauɗa domin nishaɗi a gare su, kasancewar sun ɗauki abin tamkar al'ada a gare su. Tun da fari dai sarkin matasan dauɗa da ke Yakasai, Nazifi Adamu, ya ce wannan biki da suke gudanarwa sun ɗauke shi kamar al'ada, kasancewar wannan shine karo na uku da suka saba gudanar da wannan lamari.
Insha Allah kuma za mu ta yi muna nan ƴaƴa da jikoki.
A nashi jawabin, wazirin sarkin dauɗa Abdullahi Ibrahim ya ce wannan rana yana alfahari da ita domin har mafarkinta yake yi, kasancewar mahimmancinta a gare su.
Da an mafarkinta muna yi, muna bacci muna mafarkin dauɗa ne saboda muna farin ciki.
Abdullahi Abubakar shine maji daɗin 'yan mata da samari na 'yan dauɗa, cewa yayi.
Wannan abin da muka yi shi ba mun yi shi don muna nuna hauka ba ne, dan a nan ba wanda baya sana'a. Mun yi ne saboda shugabanni da manyan unguwa su dangane dan mutum ba hauka unguwa ba yanda kyamata sa ba a jawo shi jiki.
Yusuf Ahmad ɗan ƙasa, Taskar Labarai.
To Yusuf, sannu da ƙoƙari. Da yake kuma yau ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar kare. Wakiliyar Taska Hajara Tahir Jibril ta haɗa mana rahoto na musamman kan kare.
Kare yana ɗaya daga cikin dabbobin da al'umma kan kiwata su akan manufofi daban-daban da suka haɗar da samar da tsaro da farauta. A wasu lokutan ma kuma akan kiwata kare don alfahari ko kuma sha'awa. Masana dai sun bayyana cewa kare na ɗaya daga cikin dabbobin da ke da fikira ta hanyar gane zuwan baƙo da gane hanya komai nisanta da sabo da kuma tallafawa mai shi ta hanyar farauta ko kuma abin da aka koya masa. Hakan ce kuma ta sa wakilin Taska Abdulaziz Muhammad ya tattauna da wani mutum.
Na kai ɗai kamar shekara 40 da wani abu ina ta'amali da daga wannan tsawon rayuwa ai na riƙe kare ya fi dubu nawa. Ina da guda ɗaya, ita ce shekarar ta 8. Mu ko bature ai abin da zai gaya mana da kare abu ɗaya ne zuwa biyu. Kawai a gida yake a killace, zai bashi training yayi rayuwa da shi. Amma mu ta wani fannin morar da muke masa ko shi baya masa, tun da shi ado yake da shi.
Da yake kuma akan ce karen na da ɗabi'ar haushi da kuma tsoratar da wanda bai san yana kusa ba. Taska ta tattauna da wasu domin jin irin tasirin da kare ya yi a rayuwarsu Ta fuskar cutarwa ko taimako.
Guda biyu ne, na farko ya taɓa biyo ni ya ban tsoro, na biyu kuma ya biyo ni kuma sai ya lasan min hannu kamar ya ma riƙe ɗan yatsa na.
Akwai ranar da kare ya taɓa biyo ni, ina cikin gudu, na juya dai ban gan shi ba. Yunƙurin tsayawar da nake yi da na gan shi, gaskiya na tsorata ma har da sai da ya kai sai da na tsallake ma katanga, ni ban ma san na hau ba.
Har ila yau Taska ta ji ta bakin Imam Hassan Aliyu Gwarzo.
Duk wanda ya kare ya aza kare a gidansa ba dan ɗayan abubuwa guda uku ba, shine karen da aka tanaza don kiwon dabbobi, ko karen da aka tanaza don farauta, farauta ta shari'a wanda aka ɗauke ta a matsayin sana'a za a nemi abinci, ba farauta irin wacce ake yi yanzu ba. Ko kuma karen gadi, gadin gona ne, gadin gida ne.
Hajar Attahir Jibrin a Taskar Labarai.
A nan ma wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta haɗa mana rahoto na musamman kan ranar Hausa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana.
Dama akan ce Hausa rigar siliki, Hausa ba dabo ba ce. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Wataƙila hakan ce ta sa ƙungiyar ɗalibai da take jami'ar Maitama Sule ta shirya taron Hausa ta duniya don kyautata harshen Hausa da kuma bunƙasa shi a doron duniya. Taska ta ziyarci wajen taron kuma ta tattauna da shahararren mawaƙin Hausan nan Aminu Ala, inda ya ce akwai buƙatar Hausawa su yi riƙo da harshen Hausa, musamman ma mawaƙan Hausa na wannan zamani. Daga nan kuma sakataren Hausawa Kabiru Abubakar Sheshe ya yi magana akan al'ada madogara da kuma yanayin yadda al'umma za su dinga taimakekeniya don kawar da yunwa da kuma abin da ya dace.
Hanyoyin da ya kamata a bi a magance su ne kamar hanyar ciyayya, wanda maƙota su fito da abinci, wanda mutum idan ya fito da shi wani ma bai san wani bai girka daga cikin gidansa ba, ba tare da sai ka girka ba za a zo a tattara a ci abincin nan.
Muna dai fatan Taska a nan Allah ya ƙara bunƙasa harshen Hausa. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Jamila, sannu da ƙoƙari. Kafin mu karkare shirin a nan kuma wani bawan Allah ne yake neman tallafin ku bayan Allah da kuɗin da zai biya haya ₦80,000, wanda ya ce ya buga ya buga bai samu ba, gashi kuma lokacinsa ya ƙare, an ma tashe shi daga gidan hayar. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.